Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ba ki da labari?
Wallahi wallahi.
Ya ya kamata mu je barka. Zo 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 zo. Waye shiga haƙƙi ki, me ya faru?
Wata mai wani 'yan lukuta.
'Yan lukuta? Dan me kake ce mata 'yan lukuta?
Mama, na wasa fa nake mata fa.
Ba ta haƙuri. Ka ba ta haƙuri nace ko?
Ya haƙuri kin gada.
In ta ga dama ba za ka ce mata ta haƙuri ba, kana cewa ta ga dama ba da haƙuri. Bi shi da gudu, bi shi da gudu. Oh.
Ai kai kana da matsala, ka fa san kai ne babba yanzu a cikin gidan nan. Eh? Dan abin bauta shikenan ba za ka tashi ka ringa ɗiban kayayyakin mutane kana wankewa, kana mana ayyuka ɗan gonan nan, ka je kana ciro mutane itace.
Idan ina babba a gidan nan kawai sai in dinga aikace aikace. Amini ne dan yin aikace aikace.
Kar ka yi.
Ba zan yi ba.
Ba a yi ka dan ka yi aikace aikace ba, amma an yi ka dan ka ringa cin abinci. Za ka zo neman abinci da daddare, za ka ga wa zai baka.
To sai ki hana ni cin to.
Oh.
Tunda ke kika no.
Ikon Allah.
Inna?
Me ya faru ke kaɗai kin to kina dariya?
Ina kina ta gauza dariya haka, me faru?
Ko kun san abin da ke tsakanin yaran nan kuwa?
Ba sai yara kenan nan.
Tuna damuna mana.
Me ya same su?
Suna son junansu.
To wai ba mamaki ina. Ban taɓa ganin shakuwa irin ta Bintu da Damuna ba.
Na san za ku so ku san dalilin da ya sa na faɗi haka.
Tare me yake kuma?
Kai dai abin dariya.
Na mene?
Wani magana za ka yi ba za ka yi a cikin gida ka ce mu fito waje sai ka ce wasu masu zance.
Ai kamar hakan ne.
Kamar ya?
In ta dama akwai maganar da nake so ni da ke, amma ban samu damar miki ba saboda ban san yadda za ki ɗauka ba.
Wannan wata irin magana ce da ba za ka iya gaya ba kake fargaban gaya min.
In kina son ki. So na hakika. Ba zan iya rayuwa ba in ba tare da ke ba.
Ni ma ina son ka ɗan uwana. Sai dai kamar alƙawarin ba za ka gaya min kowa ba don. Ni tsoro nake ji.
In dai wannan ne ba matsala. Na miki alƙawari.
To ka daina kallo na mana.
To in ban kalle ki ba zan kalla.
Kun ji dalili.
Abin bauta.
Ko bayan raina,
Ina son a haɗa wannan auren.
Ai idan abin bauta ya so ya yarda, za a haɗa auren Bintu da Damuna. Kina ma raye baki mutu ba.
Wai ba ma haka ba ma, wai yaran nan suna ina ne?
Suna nan a tare, kana zuwa ƙarƙashin wancan bishiyar zaka gansu suna tare kullum a manne inda ka san gyaɗa. Ka san dai gyaɗa a manne yake ko, to haka suke.
Abin bauta. Ah, bari tashi abinci ya
Sauri ko da yake zuwa.
Zai duba mana kana zaune a matsayinka na ƙanin miji na ba ka tashi.
To an yi ne don An yi ne don in yi abinci.
Ka yi wanke wanke.
Kana mamaki ne? Eh?
To amma ai lokacin da muka yi magana a kofin gida ne kuma ba kowa.
Ai ita ma innan ta zo wucewa ne sai ta ji kuna magana. Amma da shike wayayya ce sai bata bari kun ganta ba ta wuce abinta. Ya ana magana ka juya kana sassosa kai. Ka juyo nan in yi maka magana. Ga amanan Bintu. Ko bayan ba raina na roƙe ka dan abun bauta ka riƙe ta amana. Ka riƙe Bintu amana, ku biyu za ku rage.
Zan riƙe ta amana. Ba zan ci amana. Na alƙawari.
Ina kuka je tuntuni ina ta neman ku, duk kun sa hankali na ya tashi.
Ki haƙuri, mun je kallon ruwa ne muka haɗu da wani mutum a hanya ke ba mu labari.
Mutum kuma? Ba fa a yarda da mutum fa a zamanin yanzu. Duniyar nan ta canja, mutum ba abin yarda ba ne. Akan me za ku yarda da shi har ya zauna yana ba ku wani labari?
Ba mu muka je wurin shi ba, shi ya kira mai mana magana.
Ya muku magana. To abin da nake so ku wuce mu tafi gida. Ku kiyaye, ku wuce mu kama hanya mu tafi gida. Ba na son irin wannan.
A'a. Malam Ganjal.
Abokina aka yi.
A'a. Ganjal idan ka kenan.
Ne wallahi.
Ganjal na ga kayi kiba ne garin nan gaskiya ya karɓe ka.
Sanyi ne, kar ka damu aboki.
Gashi kayi fari Ganjal.
Abokina kenan. Ya kwana biyu.
Ina dai fatan ka damu da tsarabar daji.
Karki damu. Ya cikin naman daji sai kin ture.
To shikenan, ina jira.
To shikenan.
Gashi kayi fari tar Ganjal.
Kai aboki ka bari.
Gashi kuma ka dawo, shi kuma zai wuce.
Abokina na zaka wuce?
Ganjal kar ka damu, kawai wata yar tafiya ce ta kama ni, ba zan daɗe.
To abokina ko yanzu dai mu je in raka ka.
A'a, kakka damu, ba zan daɗe ba zan dawo, amma idan na dawo zan gaya ma duk abubuwan da suka faru. Yanzu mu je kai ka bani labarin abubuwan da suka faru. Ganjal duk duniya. Ya kamata ka gaya min abubuwan da ka sassamu.
Abun bauta ya ƙara ma girma.
Hutawanka lafiya Rima. Hutawanka lafiya Rima.
Afuwan ku bi. Ranka shi daɗe.
Lawali.
Ranka shi daɗe fa ta samu.
Lawali akwai labari kenan.
A'a. Ai ta samu ranka shi daɗe. Wato ranka shi daɗe. Wata zuƙeƙe budurwa na gani. Kyakkyawa! Irin mata. Ina cikin tafiya. Kawai sai na gansu a zaune haka. Ta wancan layin na shigo. To yi tunanin cewa lalle ina zuwa zan same ka. Sai na rugo da gudun cewa bari in zo in samu ranka shi daɗe. In shaida maka. Tana nan in dai ba sun tashi ba ranka shi daɗe.
Ka tabbatar suna can?
A'a, yanzu na wuto su. A yan ka ganta ina ganin sai ka yi min tukwici. Ranka shi daɗe sai ka bani nawa.
Lawali kenan.
Ranka shi daɗe ka sani da abin da na san kana so. Ƙoƙari nake diya je yake lalabo shi.
Tashi mu je mu ganta.
An gama kenan.
Yanzu yanzu fa ranka shi daɗe.
To gashi ba sa nan.
Ranka shi daɗe, ban gansa ba.
Kai ka taɓa ganin ta ne?
Ban taɓa ganin ta ba. Domin ko da a ce a nan garin take, ranka shi daɗe. Zuwa ta ba 'yar asalin garin nan ba ce. Domin tun da na ganta na ga ta dace da kai. Irin matan da kake so ranka shi daɗe.
Sannu. Na jikin.
A'a. Wai jikin ne yanzu? Wannan ciwon naki har da yawan tunani, ya kamata ki rage tunani. Wanda fa suka mutu sun riga sun mutu, ba za su dawo ba.
Ba zan taɓa iya daina tunanin abin da ya wuce ba. Ya riga ya yi mini mulki a zuciya. Ga mutuwar inna na kwanan nan. Inna ta bani amanar Bintu. Ka riƙe min amanarta.
Ina wuni?
Na zo in faɗa miki saƙon da yake cikin zuciyata.
Allah ya sa ba laifi ne ba.
Idan ba za ki damu ba, ina so na aure ki. Ina son ki, ina son ki da aure, ina so ki zamo matata.
Gaskiya ka yi haƙuri. Ba zan yi auren ka ba, na riga na mallaka ma wani zuciya, kuma a gidanmu an riga an man miji. Sai an jima.
Idan kika bi ni, da wa za ki bari shi? Ki tuna fa ina son ki. Kuma ko ina na tafi zan dawo. Ko da a ce duk inda na je ban ga mahaifina ba. A nan aka haife ni, a nan na girma, a nan babata ta rasu. To kin ga ya zama babban abu ki nuna masoyiya.
Kuma duk magana da kai ba haka ne. Kawai ba na son rabuwa da kai ne, shi yasa na ce maka ba zan bi ka na manta da shi. Son ka ya riga ya rufe min ido ni, babu yanda zan yi. Amma kuma ka sani, idan ka je ka kira wa wara mu biyo.
Na miki alƙawarin zan dawo ko da a ce ban gan shi ba.
To shi kenan, ba damuwa.
In ban mance ba na miki alƙawari ko? To mu je mu.
To mu je mana. Kai ka fiye tsokana wallahi.
Me yake faruwa ne? Kina ta kuka. Eh? Wai ko ne ka da ta miki ne wai? Bari in je makwabta in kira mutane a zuwa taro a wurin.
Kai! Ye! Kai kana so, ɗan sarki na so?
Kai duba nan. Ka ga wannan? Ka ga daga yau? Idan muka sake ganin ka tare da ita, yanka ka damu. Kar ka sake zuwa wajenta. Wuce ka tafi. Ka wuce ka tafi.
Abin bauta ya taimake ka.
Allah ya zuciyan kai Rima.
A'a! Me?
Baradan sarki ne suka biyo ni.
Akan wani dalili?
Ni zan gaya muku dalilin da ya sa haka take. Wata rana mai gari ya aika a kira ni.
Kai a matsayinka na kawo, ya sanya da kai nake son yi magana. Tunda kana kawunta. Yaushe ne kaga yafi dacewa a sa musu maganan aure da yaro na?
Ɗan kai daɗe, akwai wata 'yar matsala ce kaɗan da ta taso labai.
Tana da
A lafiyan ta ƙalau labai, don yariyar na 'yan mata miji kuma da ɗan uwanta za a haɗa.
Kai! Ban kira ka nan fara dan wasa. Dan ba ka da kunya, ina magana kana zura min ido kana gaya mun cewa mata miji.
Hattara, hattara dai.
Mijo! Mijo!
A gaban mai girma kake.
Ina neman yaro na ya wajenka. Har kana gaya mun cewa an haɗa musu. Waye kai? Ya? To bari idan ba ka bi umarnin abin da nake nema ba, za a ɗaure auren. Za a ɗaura auren. Kana na rantse maka da abin bauta.
Kai ma haka ai ba ya mun adalci ba.
Na gama yanke hukunci.
Sai ma.
Sarkin dogarai.
Sai ma.
Ai waje da shi sai ranar ɗaura aure ka fito.
Kai ko na.
Tashi.
Ba ƙaramin adalci na maka. Kai in ce abin nake so kai a kana kasa ta cewa kai baka yadda ba.
Kun ji abin da yake faruwa.
Tabbe jam.
Ko matsala?
Babban matsala.
Kar ku damu, za a sa abin da za a yi. Wuce cikin gida mu. Ku shiga gida mu. Mu je mana.
Damina? Wai tunanin me kake nake ta kiran sunanka amma baka ji na? Ko da tunanin mama da inna kake?
Tunani ya zama dole a gare ni. Amma ba wannan nake tunani ba, ke kawai nake tunani.
Tunani na kuma? Bayan ga na gaban ka?
Ko kowane tunani yana dalili. Da na so ne sai dai ki neme ni ki rasa. Amma sai ni tunanin ba zan miki adalci ba. Na zauna ne tunani saboda na san kina da fahimta, na ce bari in faɗa miki.
To ai har yanzu ban fahimce ka ba. Kawai magana kake kai dama kai hau, na kasa fahimtar ka.
Abin da nake nufi shine ina so in je in nemo baba saboda in cika alƙawarin da na mama. Da ban so mu faɗa miki ba gaskiya. Kina da fahimta shi yasa nake fahimta.
Kai kuma me yake faruwa Bintu?
Baya damina mani wai zai wuce ya bar ni.
Bintu, kwantar da hankalinki. Ki san ki yarinya ce mai fahimta da nutsuwa. Ki gane? So don kuma damuna tafiya baki menene? Ni kaina ba na son yin tafiyan nan dan dai ya riga ya zame mun dole ne bayan da zan yi. Kuma ma Bintu ke tafi ma ke bishi da wa zan zauna a rayuwata. Eh? Haba Bintu, daina kuka, sharawa yanki ke jigo?
Yawa yarinyar kirki ko ke fa bari ki ji in kina kuka baya mai kyau, kin ji baya ma ki dena zan je sai miki alama.
Yaran zamani kenan. Hai! Damuna, abin da ya sa na kira ka nan, ina so in gaya ma cewa to gida ya ɗauko ƙarewa. An waye gari yau ba inna kuma ba Kande. Saboda haka akwai wani sirri da nake so in gaya ma wanda baka sani ba. Goma ba mahaifinka ba ne, yayanka ne. Zama ne aka yi na mutunci kake ganin kamar shi ne ya haife ka, ya riƙe ka da amana. Ka ci gaba da girmama shi, ka gane? Kuma kar ka daina girmama shi.
Kawo, amma dai wasa kake mun ko?
Ba wasa nake ma ba, wannan magana da na gaya ma shi ne gaskiyar magana.
Kawo, wannan magana da ka gaya min ya ƙara min ƙarfin gwiwa da sai na nemo shi ko a ina yake. Saboda duk tsawon da muka kwashe da shi bai taɓa nuna min cewa ba shi ya haife ni ba.
Ai ba zai nuna ma ba, saboda halin dattako.
Sai ke cewa za ki bi ni ki bar kawo. Idan kika bi ni da wa za ki bar shi? Ki tuna fa ina son ki. Kuma ko ina na tafi zan dawo. Ko da a ce na je ban ga mahaifina ba. A nan aka haife ni, a nan na girma, a nan babata ta rasu. To kin ga babban abu na masoyiya.
Kuma duk magana da kai ba haka ne. Kawai na son rabuwa da kai shi yasa na ce maka zan bi ka na manta da shi. Son ka ya riga ya rufe min ido ni babu yanda zan yi. Amma kuma ka sani, idan ka je ka kira wa wara mu biyo.
Na miki alƙawarin zan dawo ko da a ce ban gan shi ba.
To shi kenan, ba da mu.
In ban mance ba na miki alƙawari ko? To mu je mu.
To mu je mana. In nemi wani alfarma a wajen ka zan samu.
Wace irin alfarma kike nema a wajena?
Da mun kowace iri ne kuma zan ci.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Alƙawari.
Alƙawari.
Kawai ina so ka min alƙawari ne ba za ka taɓa rabuwa da ni ba. Duk wuya duk rinsi. Ba zan taɓa rabuwa da
Dama shi ne alƙawarin da ke kira miki.
Ita ce alƙawari.
Da na miki alƙawarin ba zan taɓa rabuwa da ke ba har abada. Dama ba ni da wani buri da ya wuce kasancewa tare da ke.
Godiya mai yawa.
Amma ni ma ina so ki min wani alƙawari. Ba za ki rabu da ni ba duk wuya duk rintsi.
Maka alƙawarin ba zan rabu da kai ba duk wuya duk. Ka koma gida.
Tun yanzu?
Tun yanzu.
Haka, daga ina?
Kawo na shirya ne zan yi.
Kar ka damu. Bintu, haihuwar ta ne kawai bai ba, amma komai nata yana hannunka.
Kenan kawo, na gode. Idan da wani abin da na ma kai haƙuri kai haƙuri.
Ba wani abin da ka taɓa yi kuma ba za ka yi min wani abu na laifi ba. A bisa tarbiyyar da muka ba ku, na gani ba ka taɓa yi min wani abu ba.
Ya kamata ki koma daga nan saboda ke riga kin yi nisa kuma ga shi daga ganin cikin gaji.
Ba gaji ba.
Ki yi haƙuri ki ji magana ta yi.
Kana faɗan haka nan don baka san me nake ji a raina ba. Da ka san me nake ji a zuciyata ba za ka gaya min haka. Kawai dan bana so ka tsaya alƙawarin da kan ba ne ba haka ba.
Tunanin me kike?
Ba komai.
To shi kenan, ki koma. Sai na dawo.
Sai ka dawo.
Bintu, kin ga yanzu damina baya nan. Kuma na san cewa damina da yana son ki da ya ɗauke ki kun tafi tare. Yanzu tun da damina baya nan, menene yasa ba za ki amince da ni ba? Eh Bintu. Inda damina ya tafi ba dawowa zai yi ba, ba zai dawo ba Bintu.
Ina so ka sani. Inda Amina zai shekara 100 bai dawo ba, ina nan ina jiran shi. Kuma babu abin da zai canza soyayyar da nake mashi. Kai haƙuri. Sai anjima.
Zafi na tsaya ƙafa na.
Yanzu ɗan ƙayan nan ki ɗaga ki ƙulla wannan barin ki. Sannu.
Ka gani kenan ɗan uwa. Wai muna tare ke na taka kaya nake wannan ihu. Yau aka shawarar mata da ihun da zan yi da kukan da zan sai ya fi wannan. Ba na son bugawa da kai kura da
Kar ki damu. Ni da ke kawai zai iya yi.
Zan iya.
Yawwa, ba ƙaramin jin daɗin haɗuwa da kai na yi ba.
To lafiya?
Na daɗe ina tafiya ban haɗu da kowa ba in ba kai ba.
To kai malam daga ina haka?
Ai daga gari mai nisa nake gaskiya.
To ka shigo.
Wani na zo nema.
Wani?
Wani.
A nan dajin? A nan dajin zaka zo neman wani? Nan fa daji ne ba gani ko ina ba gari a nan ba gaba ɗaya sai daji kuma ka je neman wani a daji. Wa ka
Dama yayana na zo nema.
yayanka? To yayanka a daji ba za ka nemi a cikin gari ba? To mafarauci ne shi ma shigo daji ya ɓace ko a'a me ya shigo da shi daji ka zo neman shi daji?
Labarin na da tsawo. Yanzu kai ina za ka je?
Ni? Ai ni nan gida kenan ai. Ai ni to su mafarauta ai ba ruwan su, mu ko ina muka ko ina mu ta faɗi shani ai. Mu mafarauta ka tambaye me ya kawo mu? Ai inda ya fi nan ma za ka iya ganin mu.
Yanzu gashi ka ce ba gari a nan kusa, kuma gashi yamma ta.
To ni ma da kake ganin ya ba ni kaɗai ba ne, akwai ƴan uwana mafarauta na ɗan bar su a can ne na ce bari ɗan zo neman wani abu saboda mu je kuma muka aika. To abinda bai barka san mu nan ko ina muka samu mu za mu iya kwanciya.
Dan ba za ka damu ba zan iya bin ka.
Saman bishiya ne ina ne mu duk za mu iya kwana. In har za ka iya bin mu da za mu iya kwana kai ma ka kwana shikenan.
To shikenan zan iya bin ka.
Za ka iya?
Eh, ya kwana.
Mu ni ko a nan mu za mu iya ko ina mu shimfiɗa mu kwanta mu baccin mu tashi. Saboda ka zama barci ba ma mu cika bacci ba. Kai ina kake kwana?
Ya kai, ban wahala ba. She zan ganka a nan gurin. Ta yaya ka shigo cikin kurmin dajin nan? Wa baka labarin gun da muke? Eh?
Kawai larabe na cikin duhu.
Kayi namijin maza, kayi ƙoƙari.
A'a. Ga mutum ya. To shi kenan, zo mu tafi.
Zan ce na ganta ta saba ne.
Au, me ka gama faɗa min yanzu muke tsawa a kan ba ka ce kai ba ruwanka da ita, ba za ka ƙara ganin ta ba.
Ni na faɗa?
Oh, haka ma ya faɗa?
Idan ya gaya miki abu hakin yadda, shari yake yin fa makaryaci ne. Eh? To kin gani? Na gaya miki. Kin yarda da abin da na gaya miki?
Da ba tsokanar girki, ina so in gwada ki in gani ko kina son abokiya da gaske.
Na kasa, zuciyata za ta buga, hankali na duk ya tashi. Ce bai san gani na da.
Idan wa na isa, ai kullum zuciya ta mararin ki take.
Wallahi, wallahi yanzu ma da muke cewa hiran ki yake cewa an jima za mu zo wurin ki tare da shi. To ga shi dai abokina, a riƙe mana shi da kyau. Kin gane ai.
Shi ma ya riƙe ni da kyau.
Haba, ake a riƙe kike ai. A riƙe kike ai already da ba. Yanzu ina za ki je?
Zan je can gurin ne zan karɓo sa.
To mu je mu raka ki. Mu je.
A kai ka koma baya. Yi mana.
Wato kana so ka nuna mu wannan tsarin ka ne?
Yi mana. A ta yadda zuciya kai ma.
Kai mutum Allah. Ba na ga alama ka matsa fa.
Kai ai to ai.
Allah.
Yau ango na kai ka zo da abokinka ko kuma in ce aminin.
Eh to ai ina so in cika wannan alƙawarin saboda kan na sake yin wani laifi irin wannan. Ko me kace?
Eh to haka ne maganar ka, na yadda da maganar ka, amma ke maganar da kika faɗa akwai gyara a ciki. Ai bai riga ya zama an wanke ba. Kafin ya zama wannan mijin naki akwai gwagwarmaya da za mu yi sosai, akwai abubuwa da sai mun tsallake, sai mun jajirce, ko ba haka ba, kafin mu samu nasarar lashe wannan gasa.
To ai ni bana sawa a raina akwai wanda zai lashe gasar nan bayan ango na. Saboda na san angon na jarumi.
So samu wanda yake mun kai haka ka fi ta sanin irin abin da nake so. Ina son irin wannan irin. Shi yasa ba na iya rabuwa da ita ko yaushe nake son. To kai ka gaya mata.
Ni bari in faɗa mai, kin ga wannan? Har yau ni ban taɓa ganin macen da yake so ko ya taɓa so kamar da yake sani. Saboda idan muka tafi gona hirarki, In muna dawa daga gona hira ki, in an zo an zauna ana cin abinci hira ki, da daddare ma ana hira labarin ki. To da baki ɗaya kin rikita shi gaba ɗaya. Ni dai abin da nake roƙo shi ne a nan abin bauta ya ƙara haɗa wannan danƙon soyayya ta ku.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Na ji. Ni abin da nake so sai dai shi ma ki dan sa sha addu'a wajen abun bauta ko za a samu wata, sai shi ma a dan yana da dan tsoro.
Ah, to yanzu tsaya ka ji.
Eh.
Akwai ƙawata. Tana nan Joy ce a nan layin mu take, idan yana son ta shikenan shi ma zai.
Joy. Ah,
To ai yana da dan tsoro, kin ga yana tayi ta in ya ganta kuma ba zai iya cewa
A ina ai dai na ga.
Eh, irin na ga.
Yawa hannu.
Ya mutanen gida, ya kanda da kuma inna?
Ai bayan barin ka gida abubuwa da yawa sun faru. Inna dai ta mutu. Daga baya kuma Kanda ta bi ta.
Eh? Sun mutu?
Yanzu dama gida daga ni sai Bintu sai kawo.
A Sauje?
Iye.
Yau rana ne na farin ciki da ya kamata nuna shi abin da ke cikin zuciyata. Saboda abin bauta ya ji daɗi, ni ma na ji daɗi. Na yi kyakkyawan mungun ƙuduri a cikin zuciyata a kanka, amma abin bauta yana bayanka. Ya ga baka da niyyar ka cuce mu, ya sanya ka dawo da Sauje da muke ta tunanin tabata. Wadda wannan shine da zai bani dama in ci maka mutuncin, ci maka zarafi. Amma yau ga Sauje a gabana. Sauje,
Iye.
yau na ɗauke ki na ba abokinki aurenki, tunda kin ga matan shi ta mutu. Saboda haka yau na ba da ke aure, kuma ki zama ke ce matan shi na zama da tsakaninku.
Godiya ke.
Wanda abin bauta ya sa muku albarka a ciki. Sarkin dogarai,
Abin bauta ya taimake ka.
za a yi bakin ƙoƙari in ga cewa an shirya bikin nan wanda za a sha giya sosai, tunda mu maguzawa ya kamata mu yi abin da muna so mu yi shi, mu nuna domin abin bauta ya farin ciki da mu ma mai farin ciki da shi. Domin abin da baya so shi mu ma ba ma san shi, abin da abin bauta yana so shi ne mu ma muna so. Saboda haka sarkin dogari za a je a nemi dawa, A yi giya sosai, kowa ya sha ya wanka.
An gama.
A wannan rana na yafe ma kowa laifin shi.
Godiya nake.
Kuma zan gaya ma abin bauta shi ma ya yafe ma kowa abin laifin shi. So za mu sha giya, a yi rawa, a nuna al'ada, a biya mu abin bauta farin cikin shi. Wannan shine abin da za a yi, a yi sati ana
A yayin da jarumai suke fara tsallaka ruwa, a yayin da ake yi ruwa, wannan kududdufin Riba Kaduna kenan da aka tsallaka a wannan
A matsayin mu na wanda muka san ruwan nan, san yadda ruwan nan yake.
Wannan ruwa Yawwa.
Dole ne mu zama masu singin, masu tinkin.
Kaga yadda ake tsallaka ruwan nan da kyau duka a cikin wannan fim ɗin. A wannan injin za mu sa shi.
Ku koya mini.
Daure shi.